الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 11 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tuke ne a ƙarshen aya ta 30, za mu fara daga kanta yau sai mu bi da abin da zai biyo bayan ta insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi a taƙaice. Mai tambayar farko yana nuna ko tana nuna cewa asalin iyayenta mutanen ƙasar Libya ne, ko mahaifiyarta 'yar Libya ce, mahaifinta ko mutumin nan. To suna zaune a nan tare da mahaifin da mahaifiyarta a haɗe, sai aurensu ya mutu, sai uwar ta koma ƙasar Libya da zama, dama can ne ƙasarsu. Daga baya sai Allah ya karɓi rayuwarta. To kuma sai take son ta je ko yake son ya je, tunda a cikin tambayar ba bayanin cewa mace ne ko namiji, wato yake son ya je can Libya din, wala Allah dan yayi ta'aziyya ga dangin mahaifiyar, amma mahaifin kuma ya hana shi tafiya. Shin idan ya je ba tare da izinin mahaifin ba ya yi laifi? In dai har sada zumunci za ka je don ka sada zumuncin yan uwan mahaifiyarka a sanadiyar rasuwarta, ka jajinta musu mutuwar, ku yi wa juna jaje, wannan babu laifi ko da mahaifinka bai yarda ba, tunda baya da hujja na ya hana ka wannan zumuncin. Zumunci abu ne mai girma. Uba idan sun rabu da mahaifiya, kada hakan ya sa ya hana 'ya'ya su je wajen mahaifiyarsu, ko kuma ita mahaifiya ta hana 'ya'ya su je wajen ubanta ko wajen dangin uba, wajen dangin ubansu. Wannan kuskure ne da waɗansu suke yi dan saboda kila wani abin da uwar ta yi lokacin da take da rai sai ya huce akan 'ya'ya, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, wato yanke zumunci wani nau'i ne na fasadi a ban kasa. Allah ya tsare mu. Wannan ke cewa ɗaukan jinin mutum a asibiti domin yin wani gwaji yana karya azumi? Daukan jini a asibiti don yin wani gwaji baya karya azumi. Haka mutum ya yi tuntuɓe ya faɗi ya dauje a jikinsa ko ya ji ciwo jini ya fita, wannan ma baya karya azumi. Fitar jini daga jikin ɗan adam baya karya azumi. Ka yi bayani akan tarbi cewa baya da asali a cikin addini, to amma akwai wani littafi mai suna Aljawi lil Fatawi, ina jin Alhawi ne, ka sa dugo a ƙarƙashin jimun sai ka cire wannan dugo, Alhawi lil Fatawi na Malam Abdurrahman ibn Abubakar ibn wane ne As-Suyuti, ya nuna cewa tarbi yana da asali cikin addini. Ai banda wannan, shi littafin Suyuti ya ce ma maulidi ma kuma addini ne, amma ya yi da kirkiro shi aka yi ce amma ko babu komai addini ne. Wannan yana ɗaya daga cikin kurakurai da malamai suka ci gyaran sa, mu muka karanta muka gani, dan ire-iren mu kuma isa mu ci gyaran Suyuti ba, dan babban malami ne, an sallama masa a fage da dama na ilimi, yana da mahasin da yawa, yana da hasanat da yawa, amma kuma ba masumi ba ne ba, yana da waɗansu kurakurai da ya na ilimi wanda malamai sa'anninsa wanda suka yi zamani da shi ko wanda suka zo bayansa suka bayyanar, suka faɗakar dan a gani a kauce musu. Haka ko wanda suka kautasa harshe akan wannan littafin Alhawi lil Fatawi suka ce kamata ya sa masa suna Alhawi lil Balawi, wato littafin da ya tara bala'ai saboda bid'o'i da dama da ya gina a cikin littafin ko waɗansu kurakurai na ilimi. Amma fa kar ka manta, kamar yadda na faɗa, Imamu Suyuti malami ne ko shakka babu, malami ne a lugha, malami ne a tafsiri, malami ne a wani ɓangare na ilimin hadisi. Kuma Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a littattafansa dan sun yaɗu a ban kasa. Yanzu ko da Jalalai ne kadai, yaduwar Jalalai ne a duniya, wanda malamin ta ya rabi shi ya zo ya ƙara rabin yaduwar Jalalai ne a duniya. Ai kusan har waɗansu suke mubalaga cewa duk inda rana ta je to Jalalai ne ya je wurin, sai dai in ba musulmi a garin. Kaga Allah ya sanya albarka a wannan littafin. Ka duba littafin sa kuma Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, wanda aka karrara shi a faculty na Qur'ani a Jami'ar Musulunci ta Madina. Ka duba littafin Tadribur Rawi cikin Mustalah al-Hadith, shi ma da yana cikin muqarrarat, wato littattafan da ake karantar da su a kulliyatul hadith a Jami'ar Musulunci ta Madina. Da littattafai da dama da waɗanda suke da albarka da kuma ilimi a cikin su, kuma ana amfani da su. Amma dai kowane mutum akan ɗauke shi ne a ɗora akan ka'idar da Imam Malik bayar: kullun yu'khadhu min kalamihi wa yutrak Illa sahiba hadha al-qabr, fa ashara ila qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane mutum a ban kasa ana iya ɗaukar maganarsa da ta dace da daidai a karɓa, wanda kuma ya kuskure a ƙyale masa kayansa. Yace sai ma'abucin wannan kabari, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Da haka ya dan uwa, wannan littafi na Suyuti haka ne abin da ka faɗa akwai shi a ciki, amma kuma bai nuna cewa abin yana da asali cikin addini ba, kamar yadda ya kawo maulidi kuma bai nuna maulidi yana da asali ba. Shi da kanshi ya ce maulidi din bid'a ne, kirkiro shi aka yi, amma kuma ya ce a ci gaba da yi. Kaga ba za a biye masa ba kan wannan magana. Wato duk wanda yake magana ta ilimi akan maulidi, duka ijma'i aka ba inda aka saba, da wanda yake inkari da wanda ya ce ai duk sun yadda bid'a ne. Sai dai wanda suka ce kar ayi sun ce dan manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala, wanda suka ce ayi suka ce akwai bid'a mai kyau, bid'a ne amma mai kyau. Amma ittifakin bid'a ne kowa ya sallama. Jahilai waɗanda suke magana da ba da ilimi ba su ne suke cewa maulidi addini ne ko su ce ba bid'a ba ne. Amma duk malami ya yarda maulidi bid'a ne, duk malami wanda duniyar ilimi ta san shi, wanda baya da son zuciya. Mace ce take yawan ganin aljanu, to yaya za ta yi? Yadda za ta yi shine ta dinka yawan karanta alqur'ani ko kuma a karanta mata alqur'ani a matsayin ruqya. A samu wani malami mai tsoron Allah, mai kwatanta gaskiya, mai kwatanta bin sunnar annabi, ya karanta mata alqur'ani. Karanta wa mutum alqur'ani na taimakawa wajen kore aljanu daga jikinsa. Waɗannan su ne takaitattun tambayoyin da muke tare da su. Za mu tashi a inda muka fara a jiya, faɗin Allah ta'ala: wa qalat yahudu uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih.